Sa jikina ya auna, gashi tunani ya zauna a rayuwa ta ya zana. Kwaɗayi, na gane illarsa. Kwaɗayi, kwaɗayi, kwaɗayi mabuɗar.
Ji ne baka yi ba, amma ai na amsa sallama. Yanzu Alhaji kenan ka kyauta? Ka kyauta kenan Alhaji? Eh, a ce za ka yi aure sai da in ji jita-jita a cikin gari, in ji shi a cikin unguwa, magana duk ya kare da cikin unguwa, ko ina ana magana nan, amma kai baka gaya min ba, sai da in ji a wajen mutane cewa za ka ƙara aure. Kuma ma abun baƙin cikin auren da za ka yi ba wai ya mace za ka aura babbar mace sa'ata ba, za ka auro yarinya karama sa'in yarka, kana da ya budurwa, a ce za ka auro yarinya karama, kana ga hakan ka kyauta kenan Alhaji? Eh, ana da Allah. Mutum ya girma ya san ya girma mana. Kuma wallahi wallahi idan dai aka auro yarinya karama sa da yadda na haifa a cikina, Allah wallahi sai na bata kashi a gidan, sai ta gane kuranta. Sai ka gane da baka auro ta ka kawo ta cikin gidan nan ba. A wani dalilin muna zaune lafiya, tarbiyyar yar mu za mu yi ko kuma wacce za a ɗauko mana mu sake tarbiyya na daban. Dan ka gaya hajiya, eh, yana da kyau ka gaya hajiya, amma ni ma ina da hakkin ka gaya mun, saboda da ni da ita za mu zauna cikin gidan nan. Ka gani kenan ni ya kamata ma ka fara gayawa. Ai hajiya albarka za ta sa.
Yanzu duk akan wannan ne kwana biyu yasa kike ta wani dan shashare mu? To ai ni ba na kwaina sai da zakara, ba kuma na abu sai da hujja. Na farko dai kika ce ban sanar miki ba, ina sanarwa hajiya. Da ke da hajiya waye gaba?
To wallahi kuma jikinta zai gaya mata. Ka auro 'yar mutane kawo ta gidan nan.
Da yake cewa a ɗauko sa'aki, a ɗauko sa'aki. To ya zan ɗauko sa'aki? Ai ba zan ɗauko sa'aki ba, ai ba a haka. Ai mu yanzu wannan yarinya da ni da ke za mu yi ƙoƙari mu haɗu mu ga yadda za mu fita kunyarta. A ƙwarai kuwa. In ɗauko sa'aki ko? Ke kin kasa kai ni. In ɗauko ta za ku taru ku kai ni ƙasa ko? To ba zai yi ba. Yaran zamani na yanzu cikinsu zan shiga nima in ɗauko na ci can zamanin, wannan zamanin ma kuma mu ga ya yake. Yake haƙura wallahi, amma yarinya an yi an gama.
To shikenan, mu zuba ni da kai a kawo ta gidan a gani, a gani Alhaji, kawo ta gidan ka gani, wallahi ni kuma sai na dake ta, duk abin da za ka yi sai dai ka yi wallahi.
Bari in gaya miki, ni kuma na rantse da Allah wanda duk ya daki yar mutane ni ma kuma zai ga yadda za mu yi da shi.
Kwanan wai ka ta kusa, eh, ka za mu gaisa, ba ni ma gaisawa za mu yi. Ai da ka bani wallahi da kwanan wayan nan ta ya kare, wallahi ta ka ta zan yi wallahi, komai suna tsitsinke na cikin ta, ya daina amfani kuma in ka kusa ka daina riƙe waya a cikin gidan nan. Ba abin da ban iya maka a cikin gidan nan, amma ka ce za ka auro yarinya karama ka cikin gida, a wani dalilin me na rage ka da shi? Kamar da nake da sawu biyu haka kake da sawu biyu, kuma za ka iya zuwa ka ebo ruwanka ko kuma ka tuka aika gidansu mana kirawo maka ita zo ta ebo maka ruwan ka sa.
Ce da na sani ko ya ce kwaɗayi ya sa ka lalace, matsayi na kama ya ɓalle-ɓalle ce, kwaɗayi ɓaci shi yake sawa, kwaɗayi mabuɗin wahala ce, kwaɗayi mabuɗin wahala ce, kwaɗayi, kwaɗayi, kwaɗayi mabuɗin wahala ce, kwaɗayi
Ana nan ana ta ɗan shirya.
Wahala ce.
Ranar nan duk shi ne ce bari ɗan abin. Alhaji Kabiru ya aiko fa cewa in ka zo yana son ganin ka.
Alai Kabiru da kansa?
Da kansu ya aiko.
Shigowa yayi zuwa yayi da kansa ko kuma a'a ke yi?
To banda abin kamala ya za a iya shigo, ya dai aiko ya ce a gaya yana sallama da kai, na ce baka ne, ya ce idan ka dawo a gaya min cewa in faɗa maka.
To ai ni ban ka ta zama ba, ko ma zan yanzu in je in same shi.
Allah.
Ya za a yi ka zo da ranan nan? Ai ya kamata ka ɗan shiga cikin ɗaki, ka sha ruwa, ka ɗan watsa ruwa, rana ya ɗan sauka ƙasa kaɗan. Sai ka tafi ya ganka kai ma cikin ƙarari. Amma ka tafi yanzu cikin wannan uban ranar ka je duk kana warin zufa kafin ka kai gurin ma, ai duk ka bi ka ji jikinka ya jike. Ka duba wannan ranar fa da ake kwalla. Gaskiya mu shiga daga ciki.
Ani in gaya miki, in gaya miki, in dai akan harkar kuɗi ne. Ido na ina jin zancen kuɗi haka zan ringa ina tafiya ina gaggawa, in ma ni zafin rana ba na jin sa. In dai kan sha'anin kuɗi ne, ni fa ido na idon kuɗi, in duk inda naira take ina wurin, in na ba naira ko na kauce. Allah kuwa.
Su ai kuɗi abin so ne, tafiya suke daidai da rayuwa.
Haka ne.
Da zaran kana da kuɗi ka ji rayuwarka ma tana cikin kwanciyar hankali, ka samu natsuwa.
Ƙwarai kuwa.
To saboda haka wannan dai ina son ka samu natsuwa kai wanka. Kai ma ka tafi a mutuncenka domin ya ganka da daraja sosai.
To shikenan.
Ka ƙara girma.
Mu je in yi wankan, in ci abincin. Tun da gashi ma lokacin sallah yayi, na ji an kiran sallah, kin gani da na ci abinci na abun nan sai in shirya sai in je.
Rana ya ɗan yi sanyi. Sai ka ci abinci, ka watsa ruwa, ka yi alwala, ka yi sallah.
Shikenan. Mu je ciki.
Kenan sai ka tafi da ƙwarinka, in za ku zauna har la'asar ne kuna zance, ai kaga ba za ka damu ba.
Haka ne.
Ba ka tunanin ban yi sallah ba, a ban ci abu ban.
Haka ne.
Wuce mu. Kafin ka zo mutane.
Sai kin gama abincin ai shikenan.
A abinci kan ai na gama, tsohon zance, wannan ma ruwa ne nake so sa ɗan yi liquid. Ka ɗan ba na iya wanka da ruwan sanyi.
Haka ne.
Shine matsala ta.
Na san ai al'ada.
Yawwa.
Ni idan kika yi wanka da ruwan sanyi yana sa ki matsala.
Mura! Mura nake ji kamar tashin duniya, kai ma ka sani ai. Ka san cewa idan na fara mura nan ba na moruwa ko kaɗan.
Ci gaba da haɗa min wuta ni da sanyi da sanyi.
Idan mura ya kama ni moruwa ma ba na yi.
Salamu alaikum. Barka da yamma. Lafiya alhamdulillah.
Yawa. Ai ina ban ɗaki sai na ji ana ba da sallahun cewa kana nema na. Lalle lalle ita ko dai lafiya rage.
Aha, ai lafiya kalau. Illa dai kawai ka san shi zaman maƙotaka zama ne mai wahala.
Gaskiya ne. Na amana.
Eh, amma aka fahimce shi to zama ne mai daɗi.
Na'am. Haka ne.
Kuma dan ka gani ko na gani ina so ka gaya min ko in gama ba laifi ba ne ba.
Gaskiya ne.
Domin zaman gaba ɗaya inda fahimta to cuɗanne in cuɗe ka ake.
Haka ne.
Wato shekaran jiya
Eh.
na taho da mota zan wuce sai na ga wani iri ya faɗa gidanka, amma irin na mutum.
To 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 to.
Sai na ce a da na zo daga baya na yi bincike sai aka ce ai a gidan take.
Kware, Jamila kenan.
Na ce to yawwa, na ce to ai ni ban san ka da ya haka ba.
Jamila eh.
Sai ake cewa ai yar ko Aminu ce ko dai gashi nan dai a gidan da take.
Eh, wato ƴan riƙo ce ai aka bani.
Eh, to alhamdulillah.
Eh, kware kuwa.
To magana ta gaskiya ni ba zan ɓoye maka ba.
To
Shi yasa ce bari in biyo wajen manya.
gaskiya ne.
Ko magana ban mata ba.
Na'am.
Ina na gama shiri na tsaf, aure nake so zan ƙara. Kuma ita in dai har abin mai yiwuwa ne to da ita zan ƙara.
Alhaji, ai kam ba a yi haka ba.
Eh.
Saboda yarinyar nan mun ba da ita, kako ba za a aure cikin aure ba tunda haramun ne. To ba gaskiya ba. Shi ne, sai dai kuma ka yi haƙuri.
To komai Allah da ya nufa, wato dai ma'ana dai akwai mai neman ta.
Akwai ƙwarai, kuma mun yi alƙawari da shi. Kako ba a yi wani abu a cikin wani abu ba.
To Allah sauke.
Eh, eh.
Kaga ai ni duk ba ma kai ga haka ba. Tunda dai na riga na kirawo ga wannan ko wani abu a saurara.
Haba Alhaji, wannan ƙoƙari haka?
Ai to ai babu wani abu, ba yawa, 10,000 ne, ba yawa.
To, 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 to Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka. Amma dai Alhaji,
Na'am.
ko wata magana.
To
Ba kuma ka kwantar da hankalinka kamar tsumma a randa.
kamar game da ni.
Eh, a game da wannan al'amari. Ai Alhaji, kai ne abin aure.
To.
Ba wani magana. Wannan al'amari kawai wai.